Kaga da Allah, maganar mulkin Buhari a batta. Duk wani wanda zai iya kare Buhari ko gwamnati ne, za mu haɗu lahira. Allah shi ne babban alƙali. Amma bala'in da Buhari ya kawo ƙasar ga na lalacewar dimokuraɗiyya, na cin hanci, ban taɓa ni da rayuwata ban taɓa ganin gwamnati ba wadda ta kawo mana masifa irin ta Buhari ba. Dimokuraɗiyya a Najeriya an ci gaba kuma an ci baya. Farin tasowarta an ci gaba, amma kuma bayan ta fara tafiya ƙafafuwanta suka karye, ta koma baya.
Za ka ɗan iya lissafa mana ko wasu daga cikin canjin da kake ganin ɗan Najeriya zai iya tunƙaho da shi dalilin wannan mulki na dimokuraɗiyya a cikin shekara 25 ɗin nan?
Ai to kaga farko an samu kwanciyar hankali, babu tashin hankali. Na biyu, an samu arzikin ƙasa, an same shi a local government, an same shi a jihohi, an same shi a Najeriya. Kaga an samu kwanciyar hankali, an samu ilimi, an samu cin gaban noma, an samu ci gaban komai da talaka zai cewa lalle hankalin shi kwance yake. Ba abin da adda daɗi irin zaman lafiya, ba abin da daɗi irin rashin talauci. So kaga duk kuma gwamnati hakkinta ne ta kawo waɗanga. To da baki in ta kauce ma wannan, dimokuraɗiyya ta hita hanyarta.
A Sokoto mai yiwuwa akwai wasu abubuwa ko kuma aƙalla abu ɗaya ko biyu da za ka bugi ƙirji da shi ka ce wannan shekara 8 ta mulkin da ka yi ta canza rayuwar al'ummarka.
In ka diba wajen magana ilimi, kowane Basakkwace ya san zamani na an taimaka ma ilimi. In ka dibi lahiya, kowane Basakkwace ya san an taimaka ma lafiya. In ka dibi hanyoyi, inda aka samu kwalta kusan kilomita 1000 a kewayen jihar Sokoto. In ka dibi lokacin da muka zo, muna local government 23, amma local government takwas ɗaya da wutar lantarki. Amma sai da muka tabbatar da cewa kowace local government ta samu wutar lantarki. Maganar ruwa ba matsala, maganar tsaro ba matsala. Maganar tsaro da abin kawo rashin tsaro ko rashin tsaro talauci. To da zarar mutane ka ba su kuɗaɗen su, kamar nake gaya maka, kuɗin local government za a ba su local government a yi aiki da su. Kuɗin jiha za a bari jiha a yi aiki da su. Kaga kuɗin suna yawo cikin jiha, suna yawo da local government, kaga an kawar da tsiya. To da kuɗi an ka talauci, zaman lafiya ya zo.
Waɗanne ƙalubale ne kake ganin dimokuraɗiyyar Najeriya ko koma baya ta samu a cikin shekara 25 ɗin?
To abin da dimokuraɗiyya, ina ganin kusan mu da muka zo ba mu da king maker, wato uban ba mu da uwayen gida.
Iyayen
Kowane gwamna gwargwadon zaman shi, zaman kai ne kai. To bayan mu sai an kamar da abin kasuwanci. Kasuwanci in dai baka da kuɗi to ba zaɓen ka. Sannan kuɗin ga ba naka ba ne, wani zai ranto su ko a ranto maka. Saboda haka da an kafa gwamnatin ba talaka za a aiki ba, ya za a biya bashi? So waɗannan abubuwa gwamnatin siyasa ta koma ga wasu ƙalilan mutane, suka cewa a yanke, suka cewa a ci. Kaga daga nan ne dimokuraɗiyya ta fara lalacewa a Najeriya. Kuma shi akan haka muke ciki yanzu, kuma duk shi ya kawo mana wannan masifa. So a ce mana wai an ci gaba yanzu, sai dai ci baya. Dan na tabbatar da cewa da ana mai da agogo baya, da talaka zai ji daɗin a ce an mai da dimokuraɗiyya yadda mun kai ta, ba yanzu ba.
Kana ganin kamar ci gaban da kuka faro, wannan matsala ta ubangida ta warware duk
Duk ta warware komai. Talaka an ɓata shi da a bashi kuɗi. Kuma a hakikanin gaskiya ba ɓata shi aka yi ba. Lokacin da muna zamaninmu, mesin ma mai aiki sai ka yi booking ɗin shi ka same shi. So kowa da kowa yana aikin da ya kai ya samu kuɗi. To yanzu an taƙaice, talaka bai ganin kuɗin ga sai ran bayan shekara 4 shine za a biya shi odoji. Dan abin nan da zai ci Italiyan nan bakin rai ne take. In ita za a bashi, ya gaji, yunwa ta kama shi, ba za shi. An ƙirƙiro masu wani, an tauye su, hakkinsu ne, amma an anshe Sai an ba su da hannu dama, an da hannun hagu. Saboda haka an sa duk talaka yanzu cikin matsuwa yake. Saboda haka ganin taliyar nan da aka gani, ai ba don Allah ya amsar ta ba.
Amma mai girma Bafarawa, wani zai ce wannan zargi da kake yi, kai ma a tarihi akwai lokacin da ka mara wa wasu baya, ka ana iya cewa ka tsaida wasu mutane su tsaya a takara ta gwamna a tarihin siyasarka, musamman a jihar ka ta Sokoto. Ba za ka ce kai ma kana cikin wannan zargi ba?
Gaskiya zan gaya maka, yau ɗin nan ma sati na biyu a Sokoto, duk kowace local government ba wanda ban zauna da su ba, na ce da kada wanda ya zaɓa musu wani. Za a zaɓen party, na ce a'a, a bar kowace ward ta zaɓi shugabanta da kanta. Saboda ina tabbatar maka cewa ni rayuwata ban taɓa zakkuwa in ce ga ɗan takara ba wanda za rai ko mutuwa. Idan ka tsaye da mutane abin da mutane ke so, in za ka kashe ₦10, 5 za ka kashe. Amma in ka tsaye da wanda kai ka naɗa abunka, za ka kashe ₦10 kuma babu tabbas. Saboda haka shi wanda ka tsayar ba ruwan shi da kowa, kai ka tsayar da shi, shi yake abin nan. Saboda haka ina tabbatar maka cewa ni siyasa tawa, ban ce ta wasu ba, ban taɓa tsaye ɗan takara ba in ce shi za a zaɓe. Ina ban mutane su zaɓi abin da suke so.
To ɗaya daga cikin kamar ƙalubale wanda mafi yawan jama'a suke magana a kan shi na koma baya a cikin wannan tsari na dimokuraɗiyya shekara 25 a Najeriya shine batun cin hanci da rashawa da kuma wadaƙa da dukiyar al'umma da ake cewa kamar sun yi wa Najeriya dabaibayi. Me ra'ayinka akan wannan magana da ake yi?
Eh to, gaskiya wannan yana cikin dabaibayin da ya kawo mana ci baya. Kuma kamar yadda na gaya maka, ai cin hanci ya hito daga zaɓe wanda na gaya maka cewa a tsaye ɗan takara bai da kuɗin da zai yi kamfen, wasu ba da kuɗi. Shi civil servant ko ma'aikacin gwamnati, in ka ta ɗiba kuɗin nan, ya san in gaskiya an ɗebe su aiki za a yi, in kuma ba aiki za a yi ba. So da kuma gwamna bai memo, cak ba ta ga gwamna, duk tana ga ma'aikatan gwamnati. So su ma suna ganin.
Kamar me kake nufi ta?
Ina nufin cewa magana cin hanci da rashawa ta taso wajen tsaye da 'yan takara waɗanda za a cewa zan kuɗi aka bayar, ko mai gidansu ya samu kuɗi ya bayar, shi kuma wanda an ka zaɓa dole sai ya biya kuɗin nan. To kaga wurin biyan kuɗin nan, nan ne rikici zai fara tashi. Civil servant ko ma'aikacin gwamnati wurin ɗiba kuɗin nan, shi fa zai ɗebo su, shi zai turancin da za a ce an su kuɗin nan, kuma a ce an gina asibiti kuma a gina ta ba. Alhaji za a maima da kuɗi ne. Kaga civil servant shi ko sai ya yi wani abu ciki, shi kuma gwamna bai da bakin da zai cewa dan me daidai shi ma ya yi. To kaga wannan matakai da ake ta bi shi ne ke kawo rashin riƙe amanar jama'a, cin hanci ya shiga.
Amma wace irin ɓarna kake tunanin shi wannan matsala ta cin hanci da rashawa ta yi wa Najeriya a cikin shekara 25 ɗin nan?
Yanzu misali an ce ka dibi irin kuɗin da Buhari ya ce ya ranto. Ina an kai da su? Aikin me an kai da su? Suna ga mutane. Sannan da za a zo a yi aikin, ai an san da kuɗin suke.
Amma kamar na Buhari sun ce dama an ranto ne domin a gina tituna, a ci gaba da aikin titunan jiragen ƙasa da sauransu.
Kaga da Allah maganar mulkin Buhari a batta. Duk wani wanda zai iya kare Buhari ko gwamnati ne, za mu haɗu lahira. Allah shi ne babban alƙali. Amma bala'in da Buhari ya kawo ƙasar ga na lalacewar dimokuraɗiyya, na cin hanci, ban taɓa, ni dai rayuwata ban taɓa ganin gwamnati ba wadda ta kawo mana masifa irin ta Buhari ba. Wanda zai je kare Buhari ya kare shi a nan duniya, in mun ka tai lahira duk sai mun haɗa ma juna abin da mun kawo jama'a. Saboda haka magana wai an ranto kuɗi, an ce an yi gyaran hanya, in muka je can za a gaya ma Allah.
To amma kafin zuwan Buhari an ji kai ma an yi maka irin wannan zargi na cewar kana da hannu a batun wannan dukiyar da badakalar da ake cewa kuɗin makamai.
Sama da dala biliyan
Kamar da ni ce maka, wannan siyasa ce. Kuɗin ga da aka ce an ba Baharawa, an ka ce wai addu'a, wace addu'a? Ɗakin Ka'aba za a ɗauko a zo da shi Sokoto, a zo da shi Najeriya? Kuɗin ga
Ba na addu'ar ba ne kenan.
Ai duk wanda an shi kuɗin nan na siyasa ne. Siyasa an kai da kuɗaɗen nan. Kuma ba Baharawa an ka ba kuɗin gaba. Ka gane ko?
Kamar wace irin siyasa?
Kamfen nan, kamfen.
Yaƙin neman zaɓe.
Yaƙin neman zaɓe. Ka gane ko? Shi an kai da kuɗaɗen ga. Ba Baharawa an ka ba kuɗin gaba.
To kamar me kake ganin ya kamata a gyara a tafiyar dimokuraɗiyyar Najeriya domin samun ɗorewarta?
Gaskiya. Da duk an kauce ma gaskiya ba za a yi dimokuraɗiyya ta. In babu adalci ba za a yi dimokuraɗiyya ta miƙe.